Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkan ku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau zan bayani ne game da waƙa. So wani zaka ga ya fara waƙa, so but amma yana wakan amma kuma baya samun kuɗi da waƙa in. Bai ɗaukaka ba, sannan kuma wakokin da ke yin baya samun kuɗi da shi. So haka ne ya samu ka fara kama muku wannan hanyar ta yadda za ka yi uploading ɗin wakokinka a cikin wani website. So bayan ka yi uploading ɗin wakokinka a cikin wani website, ɗan followers kaɗan kawai kana samuwa daga nan, shikenan wannan website ɗin za su fara biyan ka ba tare da wata matsala ba. So kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka daga danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar kararrawa, kan zai ba da damar duk wani sabe sabe shirin mu za ka ringa samu.
To da haka idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel ɗin kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin ƙoƙarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa, ka taimaka kai in ba kai ba.
So bayan ka shigo Chrome ɗinka ne kamar haka, sai ka yi searching na SoundCloud kamar haka. So bayan ka yi searching, ga website ɗin a nan a sama, shine website da muke nema. So wannan website ne wanda zaka shiga ka je ka register. So bayan ka register, in ka samu followers da wannan website ɗin, insha Allah wannan website ɗin za su fara biyan ka sakamakon wakokin da kake ɗaura zuwa ciki. So bayan ka yi searching kamar haka, so wannan shine cikin website ɗin. Gashi nan wajen da aka sa create a free account. So kun ga yadda cikin website ɗin yake. Sai ka zo ka danna wajen nan yadda aka sa create a free account. Sai ka zo ka danna wajen shi domin mu je mu domin mu register, yadda zai ba mu damar muna ɗaura wakokinmu. So da wakokin da muke ɗaura nan kuma mun samu followers a cikin wannan application, so insha Allah za su fara biyan ka successful. So bayan ka yi danna create account, so gashi nan zai nuna ma ko da Facebook za ka yi sign in, ko kuwa da Gmail, ko kuwa da Apple. So duk wanda ya maka kawai, so za ka yi sign da shi, za ka register da shi kenan. So gashi nan wajen da aka sa yi wa Gmail address. So har mu gwada saka kama a ce Gmail address ɗinmu, har mu gwada sa Gmail address ɗinmu. Kanan wajen da aka sa continue. So bayan ka sa Gmail address ɗin, so sai ka danna wajen da aka sa continue. So bayan ka sa Gmail ɗin, sai ka sa password na Gmail ɗin domin ya tabbatar da cewa wannan Gmail ɗinka ne. So hamsa password ɗinmu, hamsa password ɗinmu. So bayan ka sa password ɗinka kawai shikenan, sai ka danna continue. So ya ce mana this password is incorrect. So password da muka sa in ba daidai ba, mun gyara password ɗin. So password da muka sa kawai ba daidai ba. Amsa password ɗin. So bayan ka sa, so inquiry, this passport is incorrect. Hami baya kawai tun da yana nuna mana cewa wancan an manta da password ɗin wancan Gmail. So za mu yi baya, za mu kuma mu je mu yi sign in da Facebook account ɗin mu kenan. Wato ainihin za mu yi register ne da Facebook account. So bayan ka danna kan Facebook account, shi kenan zai kai ka cikin account ɗinka na Facebook kenan wanda yake cikin wayanka. So kana da account da yawa a cikin waya, zai nuna ma so ga wanda wanne ne kake so ka yi sign. So ga nan wajen da aka sa continue as account ɗinka kenan, sai ka danna continue. So bayan ka danna continue, shi kenan sai ka sa shekarunka a daidai nan wajen kenan, sai ka sa shekarunka daidai nan wajen kenan da aka sa age. So hamsa misali za mu sa 20 years, za mu sa matsayin shekara 20. Nan wajen kuma sai mu sa a matsayin male, a matsayin namiji kenan. So sai mu danna nan wajen da aka sa continue.
Ga nan wajen da aka sa continue nan, so sai mu danna. So bayan mun danna nan wajen da aka sa continue, zai kawo mana nan wajen kamar yadda ka gani haka. So za ka ɗauki sunanka ne, kamar yanzu kai ka yi sign a matsayin kai, mene sunan artist name naka? Duk wani sunan da kake buƙata a matsayin artist name ɗinka, so za ka yi ka rubuta shi a nan. So mu kuma kamar yanzu a misali za mu sa wannan shine artist name ɗinmu, Yon J, shi za mu sa a matsayin artist name ɗinmu. So bayan ka sa, sai gashi nan wajen da aka sa get starting, so sai ka danna shi. Bayan ka sa ga nan waje, bayan ka sa artist name ɗinka ko shi kenan, sai ka danna nan wajen da aka sa get starting. So matsalar network ne. So bayan ka sa ka danna wajen da aka sa get starting, daga nan shikenan zai nuna ma akan cewa an riga da an buɗe wannan account. So da wannan application za ka yi ka samu kuɗin da baka tsammani sakamakon waƙoƙin da kake ɗaurawa a ciki. So kuma wannan application, kar ka sha mamaki ka ce wai samun followers a cikin wannan application yana da wahala da sauransu. So samun followers a cikin wannan application baya da yawa, ko da a ce ya kasance baka sa waƙa ba, inda tabbas ka zo ka yi register cikin wannan application, so za ka iya ka samu kuɗi ta hanyar followers da kake samu. So wannan shine cikin application. Sannan kuma ga duk wani mutum da ya rajista cikin application in, ga waƙoƙin shi a nan wajen. So wayannan duka, wannan ma haka ga waƙoƙin shi. Ha mu gwada ɗan yin play ɗin wani waƙa a daidai nan wajen. So ha mu yi play, ko da a ce waƙa ɗaya ne za mu yi play a daidai nan kenan. So kai ma da yake inda tabbas ka yi rajista kana sa waƙoƙi, kai ma waƙoƙinka zai na zuwa ne kamar haka a cikin application ɗin. So wannan kamar zai ɓata mana lokaci, ha mu je cikin account ɗinmu kawai direct. Mu je cikin account ɗinmu kawai direct. So kamar yadda kuke gani, bayan ka yi rajista, gashi nan gefen nan, so a daidai nan ne account ɗinmu yake. So sai mu zo mu danna kai, gashi nan na kasa profile, sai mu zo mu shiga. So bayan mun shiga inda aka sa wajen profile, daga nan shi kenan zai kawo mana account ɗinmu na cikin wannan website ɗin. So a daidai nan wajen ne wanda zai baka daman ka sa hotonka, sannan ka sa waƙoƙin da kake buƙata, duk wani abubuwan da kake buƙata dai, ko hoto ko posting da kake so kai gaba ki ɗaya. So za ka kai da ta cikin hanyar ta cikin profile ɗinka za ka sa komai. So kamar yanzu a ce ga wannan ne shine profile ɗinmu, kamar yadda na gaya muku inda kamar in ka seta artist name ɗinmu, gashi nan Yonje. So sannan kuma ga shi nan Facebook account da ya kasance mun yi sign da shi yana kasa. So ga shi daidai nan wajen da aka sa popular track.
So duk abin da kake buƙata, so zaka ka ɗaura shi a cikin wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani, kamar yanzu ma na samu followers guda ɗaya. Hoton da ya kasance zaka sa shi a daidai nan wajen, a daidai nan wurin ma zaka ka sake ɗaura hoto. So a daidai nan wajen zaka iya ka sake ɗaura hoto. So da yake yanzu ma daga buɗewar mu kawai shikenan mun riga da mun samu followers guda ɗaya. Daga buɗewar mu kawai a yanzu yanzun nan muka samu followers guda ɗaya a cikin wannan abun. So samun followers a cikin wannan application ɗin ba wani wahala ne da shi ba. Yanzu nan da muka gama muna kan buɗe wannan ma, so mun gama register kawai shikenan mun samu followers guda ɗaya. Ba wani abun da ya kasance mun ɗaura hoton logo mu ne kawai muka ɗaura da kuma register da mun yi. So mun samu followers guda ɗaya. So mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. Idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alama.